Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasar Kenya ya janye ƙudurin sabuwar dokar harkokin kuɗi da ta tada gagarumar zanga-zangar da ta sanadiyar mutuwar gwamman mutane a ƙasar. A Najeriya, wani sashen sabuwar matatar man fetur ta Dangote ya kama da wuta. Har a Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna na cewa wasu ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati sun nutse a kogi.
Daga ciki dai mutane biyu sun samu sun iya kuɓuta, amma mutane shida sun tafi. Sai yau da safe an bi ƙasar rafin can wani gari Mariri, an zazzagaya haka, an iya tsinto gawa mutum huɗu daga ciki. Har yanzu dai mutum biyu ma ba gansu ba.
Albarkacin ranar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wani wanda ya taɓa harkar ya bayyana mana irin illolin da shaye-shaye ke yi ga rayuwar ɗan adam.
Ai illa duk abin da zaka sha ya fita daga hayyacinka, ai a yanzu ba wani abu da ya fi shi illa. Na ɗaya, addinin ka ma sai ya raba ka da shi. Na biyu, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana taɓa lafiyar jikin ɗan adam.
Muna kuma tafi da labarin wasanni, amma duk sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya fara karanto mana labaran duniya.
Shugaban ƙasar Kenya ya janye ƙudurin sabuwar dokar hada-hadar kuɗi da ya ta da gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. William Ruto ya ce al'umma sun bayyana rashin amincewarsu da ƙudurin da kuma shirin da yake yi na ƙara haraji. Yana jawabi ne kwana guda bayan an kashe akalla mutane 23 a zanga-zangar da ta kai ga lalata zauren majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Nairobi.
I will be proposing an engagement with the young
Ya ce zan ba da shawarar tattaunawa da matasan ƙasarmu kamar yadda na faɗa a ranar Lahadi. A saurari ra'ayoyinsu, a saurari shawarwarinsu da damuwarsu da abin da suke gani ya kamata mu yi domin mu samu ci gaban da muke buƙata. Mutumin da ya kirkiri shafin kwarmata bayanan sirri na WikiLeaks, Julian Assange, ya isa gida Australia bayan wata kotun Amurka ta tabbatar da sakinsa. Da take magana a wani taron manema labarai, lauyarsa Jennifer Robinson ta ce Mr. Assange yana mika godiyarsa ga Firaministan Australia domin yunkurin da ya yi na ceto rayuwarsa.
We are absolutely thrilled that Julian is now home in Australia.
Ta ce muna matuƙar farin ciki cewa Julian yanzu ya dawo gida Australia. Lokacin da muka sauka, Firaminista shine mutum na farko da ya fara magana da Julian ta wayar tarho. Tun da farko dai Mr. Assange ya cimma wata yarjejeniya da hukumomin Amurka wanda ya kawo ƙarshen shari'arsa da aka kwashe shekara 14 ana yi kan wallafa wasu tarin bayanan sirri da ya yi. Ƙasar Sri Lanka ta cimma yarjejeniyar sake fasalin basussuka da manyan masu bata lamuni a wani babban mataki na farfaɗo da tattalin arzikinta. Yarjejeniyar dai ta shafi basussukan da suka kai dala biliyan 10. Ƙasar ta Sri Lanka dai ta gaza biyan basussukan da ake binta na ƙasar waje na fiye da shekara 2 da suka gabata bayan ta samu tasgaro a musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. An tilastawa shugaba a lokacin Gotabaya Rajapaksa sauka daga karagar mulki, inda har ya fice daga ƙasar na wucin gadi. A wani jawabi da ya a gidan talabijin, shugaban ƙasar na yanzu Ranil Wickremesinghe ya ce an kulle yarjejeniyoyi daban da ƙasar China, wadda ita ce babbar mai baiwa Sri Lanka lamuni, da kuma wani kwamitin ba da lamuni da ya hada da ƙasashen Japan da India. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Lauyoyin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sun shaida wa kotu a birnin Kudus, inda ake tuhumarsa da laifin cin hanci da rashawa, cewa ba zai iya bayar da shaida ba sai watan Maris na shekara mai zuwa. Sun ce yaƙin da ake a Gaza ba zai baiwa tawagarsa isasshen lokacin shiryawa ba. An dakatar da shari'ar Mr. Netanyahu da aka daɗe ana yi da wasu wanda ake gani ba na gaggawa ba ne a bayan harin da Hamas ta jagoranta a ranar 7 ga watan Oktoba. Mr. Netanyahu da ya musanta duka tuhume-tuhumen da ake masa. A farkon wannan watan shugaba Biden ya ce mutane na da dalilin yanke cewa Mr. Netanyahu na tsawaita yaƙi ne don ya kare kujerarsa. Shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya ce ya kamata shugaban Javier Milei na Argentina ya nemi afuwar al'ummar Brazil kan kalaman ɓatanci da ya yi cikin shekarar da ta gabata. Mr. Milei, wanda mai sukar gwamnatoci masu ra'ayin kawo sauyi a yankin ne, ya bayyana Mr. Lula da Silva a matsayin mai cin hanci da kuma mai ra'ayin gurguzu.
Amma mai magana da yawun shugaban Argentina ya ce Mr. Milei baya da wani bai wani laifi ba kuma ba zai nemi afuwa ba.
The main concern among diplomats and businessmen is that the row
Wakilin BBC ya ce babban abin da ke damun jami'an diplomasiya da 'yan kasuwa shine rashin jituwar da ke tsakanin shugabannin biyu za ta iya tasiri sosai kan alakar ƙasashen biyu. Brazil da Argentina dai suke da tattalin arziki mafi girma a kudancin Amurka. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara shirin ne daga Kenya. Shugaban ƙasar Kenyar ya janye ƙudurin sabuwar dokar harkokin kuɗi da ta tada gagarumar zanga-zangar da ta sanadiyar mutuwar gwamman mutane a ƙasar. William Ruto ya ce al'umma sun bayyana rashin amincewarsu da ƙudurin da kuma shirin da ya yi na ƙara haraji. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Bayan jerin zanga-zangar da ba taɓa tsammanin irin ta ba da jama'a suka fito, shugaba William Ruto ya ce yanzu zai fara zaman tattaunawa da matasan waɗanda su ne kan gaba-gaba a zanga-zangar mafi girma da aka taɓa shaidawa a ƙasar tun bayan da aka zaɓe shi a shekarar 2022. A ranar Talata ne 'yan majalisar dokokin ƙasar ta Kenya suka amince da ƙudurin kuɗin duk wadda zanga-zangar nuna ƙin jinin hakan a faɗin ƙasar. Masu zanga-zangar sun afkawa ginin majalisar dokokin inda suka lalata kayayyakin da ke ciki tare da banka wuta da kuma sace sandar mulkin majalisar. Lokacin wani jawabinsa a birnin Nairobi, Mr. Ruto ya ce ƙasarsa na buƙatar haɗa kai wuri guda wajen yanke shawarar abubuwan da suka kamata na ci gaba.
It is necessary for us to have a conversation as a nation going forward.
Ya ce ya zama dole a gare mu mu tattauna a matsayin ƙasa mai buƙatar ci gaba. Ta yaya za mu iya tafiyar da harkokin ƙasar tare? Ta yaya za mu iya biyan basussukan da ke kanmu tare? Ta yaya za mu iya aiki akan kasafin kuɗi da irin giɓin da ke ƙasa a yanzu tare? Kamar yadda na yi alkawari a ranar Lahadi, zan zauna da matasan ƙasarmu da 'ya'yanmu don mu saurari ra'ayoyinsu.
For us to listen to them.
Masu zanga-zangar dai sun lashe takobin ci gaba da gudanarwa har ya zuwa gobe. Babu dai wani tabbaci kan yadda alkawarin na shugaba Ruto zai iya shafar shirin ci gaba da zanga-zangar a ranar Alhamis. Da farkon fari dai masu zanga-zangar na yin matsin lamba ne wa shugaba Ruto da kada ya rattaba hannu akan kudirin kuɗin, amma kuma daga bisani suka buƙaci da ya sauka daga kan mulkin nasa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, wani sashen sabuwar matatar man fetur ta Dangote ya kama da wuta. Kakakin rundunar kamfanonin da masana'antun Dangote ya shaida BBC cewa an samu nasarar kashe gobarar. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan wani babban jami'in matatar man Dangoten ya zargi manyan kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa cewa ana ƙullawa matatar man makirci don ta durƙushe. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
Gobarar a matatar man Dangote ta faru ne a sashen sarrafa magudanan ruwa ta ETP, wani nau'in hanyar kula da ruwan dagwalo. Kakakin kamfanoni da masana'antun Dangote ya ce an shawo kan gobarar kuma abin da ya faru ba wani babban lamari ba ne. Ya ƙara da cewa matatar ta ci gaba da aiki kamar yadda aka saba kuma babu wani rahoton rauni ko lahani ga wani ma'aikacin da ke bakin aiki. Kuma gobarar bata kawo cikas ga ci gaba da aiwatar da harkokinta na yau da kullum ba. Iftila'i na bazata da ya faru a wani sashe na sabuwar matatar Dangote ya haifar da damuwa game da tsaro da kuma shirye-shiryen matatar na gudanar da cikakken aiki. Idan ana iya tunawa, mataimakin shugaban masana'antu da matatar man Dangote, Deva Kumar Edwin, a ranar Litinin da ta gabata ya zargi kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa IOCs da ke ƙoƙarin kawo cikas cikin harkokin sabuwar matatar man fetur ta Dangote. Ta ce kamfanonin IOC a cikin gida na tsawala farashin ɗanyen man saboda farashin kasuwa, lamarin da ya tilasta wa matatar rage fitar da man da take tacewa tare da shigo da ɗanyen mai daga ƙasashe masu nisa kamar Amurka, wanda hakan ke haifar da tsadar gaske, wani abu da ya tilasta wa dillalan man fetur sayo shi daga ƙasar waje. A game da gobar da ta tashi a wani sashi na matatar Dangote, ya dasa ayar tambaya da kuma neman a gudanar da bincike game da abin da ya faru tun bayan da matatar ta yi zargi cewa ana shirya mata makirci daga kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa don tabbatar da ma'aikatar ta durƙushe. Abin da ba sani ba a yanzu shine ko wani abu da ya faru zai shafi cikakken aikin matatar Dangote mai ƙarfin tace gangar ɗanyen mai 650,000 a kowace rana. A ranar 12 ga watan Janairu shekara ta 2024, matatar Dangote ta fara samar da man diesel da na jiragen sama. A watan Mayun shekara ta 2023, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da matatar. Ana sa ran za ta rage yawan dogaron da Najeriya ke yi kan man da ake shigowa da shi, tare da rage kashe biliyoyin daloli da ƙasar kan yi wajen shigo da man. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, Daga Lagos a Najeriya.
To har waya a Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna na cewa ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta garin Fadan Chawai sun mutu sakamakon nutsewa a kogin ƙauyen Riban da ke cikin ƙaramar hukumar Kauru. Lamarin ya faru ne lokacin da ɗaliban ke kan hanyar su zuwa komawa gida bayan rubuta jarabawar GSCE. Ga rahoton da Abda Halilu ya haɗa mana.
A yanzu haka dai ba a gano gawawwakin ɗalibai biyu ba daga cikin ɗalibai shida da suka nutse a cikin ruwan. Haliru a garin ya muni ƙarin bayani, yana cewa.
Sun fito makaranta zana junior WAEC su takwas, suka dawo an yi ruwa a dan sama inda suke. So daga ciki dai mutane biyu sun samu sun iya kuɓuta, amma mutane shida sun tafi. In yi iya ƙoƙari a samu a ceto su, ba ya ɗauko ko mutum ɗaya ba. Sai yau da safe an bi ƙasar rafin can wani gari Mariri, an zazzagaya haka an iya tsinto gawa mutum huɗu daga ciki. Har yanzu dai mutum biyu ma ba gansu ba.
Kamar zuwa yanzu gawa nawa aka samu?
Guda huɗu.
Yaya yanzu yanayin wurin jama'a a wannan yanki?
Gaskiya mutane suna cikin damuwa sosai saboda yankin garin wani iftila'i ya faru da su watan bakwan bara da ya wuce. Sam yara kuma sun fito secondary school, mutane uku sun tsaya suna fashe ruwa, gini ya faɗo da su, kuma yan wannan garin ana kiran sunan garin Rifan. So yanzu kuma gashi nan ba a kai cikakken shekara ɗaya ba ga wannan abu ya ƙara faruwa, kaga abu ne mai matukan tashin hankali.
Kamar shi wannan wuri babu gada ne haka da ke ratsawa inda mutane ke bi?
Gaskiya babu gada, rafi ne gurin. Mutane dai sun yi ta koke kowane lokaci ana ta kokawa akan a samu a yi saboda gari ne mai matukan tsohon tarihi, ga mutane a ciki, amma ba yanda za a yi, babu hanya, babu gadan wucewa. Kuma yan makaranta sukan taso a gurin su tafiya a kafa saboda rashin hanya, sukan yi tafiyan da ya kai tsawon kilomita 15 inda za su je makaranta, kuma a kafa suke zuwa.
Wannan rafi babu wani jirgin ruwa kamar kwale-kwale da ke ratsa da jama'a?
A babu kwale-kwale saboda rafin bai yi faɗin da za a ce har sai an amfani da kwale-kwale ba, yana ɗan tsawo ne amma bai da faɗi gaskiya.
ASP Mansur Hassan shine kakakin hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna, ya tabbatar min da faruwar lamarin ga kuma abin da yake cewa.
Ya alal hakikanin gaskiya mun samu wannan mummunan labari. So za su tsallaka kogi su 10, kai biyu suka yi yunkurin da suka sa kafansu a ciki suka ce ba za su tsallaka ba, suka fasa. Sauran suka ruga baya domin su gaya ma sauran ƙauyen da ke kusa da su don su kawo musu ɗauki su tsallakar da su. Gashi yamma na yi. So wannan ya sanya suka riƙe hannunsu su takwas suna yunkurin su tsallaka wannan ruwa, kuma har Allah ya kawo wannan ibtila'i wanda ruwa ya yi awon gaba da su. Mutum biyu an yi rescue nasu, mutum huɗu sun rasa rayuwarsu tun da an ga gawawwakin su, mutum biyu kuma har yanzu dai zuwa wannan lokaci ba a samu an samu gawawwakin su ba ko kuma bayanan inda suke, ko suna raye ko kuma wani abu da aka san haka.
Kamar zuwa yanzu ne ƙoƙari ake na ganin cewa an samo gawakin wa'ancan yara guda biyu da suka rasa rayukansu?
Tun jiya da tun yau da safe ana ta ƙoƙari, da jiya da yau duka ana ta ƙoƙari a ga cewa ya za a samu gawawwakin wayannan yara ko kuma a akasin haka. Ana nan insha Allahu da suka iya matsunta na wannan wurare yanki, ana nan ana bakin iyayi da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an samu wannan yara.
A wurare irin wannan, so tari idan babu gada yara na cikin haɗari a daidai wannan lokaci da ake samun ƙoramu na bankaɗawa da ruwa a kowane lokaci, ko dare ko rana. Ɗaukar matakai na gari da yin hattara shine zai magance wannan lamari. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, to yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Rabi'a ta kabarin kace ke gabatar muku da shirin dare daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je Ghana, inda ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki, mataimakin shugaban ƙasa a yanzu, Dr. Mahamudu Bawumia ya gabatarwa da shugaba Akufo Addo wanda yake son ya zamar masa mataimaki a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi ranar 7 ga watan Disamba. Mataimakin shugaban ya gabatar da sunan ministan makamashin ƙasar a matsayin abokin takarar tasa. Ga rahoton Fahad Adam daga Ghana.
Bayan ɗaukar lokaci mai tsawo ana kai kawo, mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyya mai mulki ta NPP, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, ya miƙa sunan ministan makamashi Dr. Matthew Opoku Prempeh a matsayin mataimakinsa a zaɓen gama garin da za a gudanar a watan Disamba mai zuwa.
Rahotanni dai na cewa tuni mataimakin shugaban ƙasar ya gana da shugaba Nana Akufo-Addo, inda kuma ya mika masa buƙatarsa, sai dai kawo lokacin haɗa wannan rahoto babu wani martani daga shugaban ƙasar ko kuma ofishin jam'iyyar mai mulki ta NPP. To ko yaya masana kimiyyar siyasa ke kallon wannan zaɓen da mataimakin shugaban ƙasar ya yi? Alhaji Abdulmajid Musa wani mai sharhi ne akan kimiyyar siyasa a ƙasar Ghana.
Ra'ayi sun bambanta. Na farko ra'ayin shine ainihin mato Opoku Prempeh ya fito jihar Ashanti ne, Ashanti kuma ainihin su suke ba aksarin votun da NPP ke samu cikin Ghana ga su cici zaɓe. To kuma shi gidan sarauta ya fito, ana son shi kuma yana dacewa da tafiya ainihin yan party. To wayansu kuma haka ma a'a, fidda shi bai kawo kowane amfani domin kalmomin da ke fita bakin shi wani lokutan ba daɗi, domin ya taba zama minista na education, wannan lokacin an same shi da irin wannan maganganu. Sannan kuma kwanan nan kuma da batun lantarki ya muna ƙarfi, aka ce a fito da timetable, to kusan mutane na cewa ya wulga batun banza ne. Shi yasa kalmomin da zai yi magana ya jawo sabon mutane ya ba fatin da yana da wuya. To amma da yake jihar Ashanti ya fito, sannan shi kuma Dr. Bawumiyan kuma dan arewa ne, tudu. Wannan arewan kuma NPP ba su da vote masu yawa wurin kamar kan da Ashanti ke da shi. Shi za su ga kamar wannan balancing yayi zai taimaka ma party, ba zai taimaka ma party ba. Kamar kan da shi Dr. Bawumia shekaru kamar 7 da suka wuce ya yi wasu maganganu ya jawo sabbin mutane daga arewan ya kawo cikin party. Shi wannan ana ga kamar bai yi wannan.
Tuni dai mafi yawan 'yan takarar shugabancin ƙasa a ƙasar Ghana suka zaɓi mataimakansu, inda shi ma John Dramani Mahama na babbar jam'iyyar adawa ta NDC ya zaɓi mace, wato Madam Jane Opoku Agyemang, a matsayin mataimakiyarsa a zaɓen da za a fafata a tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasa da yawa. Sai dai fafatawar za ta fi zafi ne tsakanin Dr. Mahamudu Bawumia da kuma John Dramani Mahama a zaɓen gama garin da za a yi a watan Disamba mai zuwa. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To an buƙaci ƙasashe su baiwa matasa ilimi da inganta ƙwarewarsu don su zama jakadun kawo canji da za su riƙa yayata dabarun hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma. Ofishin yaƙi da sha da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya ne wannan kira a wani ɓangare na ranar yaƙi da shan ƙwaya da kuma haramtaccen fasa ƙwauri a duniya. Taken bikin wanda ake tunawa da shi a duk ranar 26 ga watan Yuni shine shaida ta bayyana ƙarara, zuba kuɗi cikin harkokin kariya. Albarkacin wannan rana na zanta ta wayar tarho da wani wanda ya taɓa shiga harkar shaye-shaye kafin ya tuba ya zama mutumin kirki, amma dai ya nemi a sa kai sunansa.
Ita harkar kwayan nan a baya duk irin abubuwan da za a yi an ɗanɗana. Mun kai lokacin tun muna ɗan farkon tashin mu, kana shekarun ka na 20 zuwa 18, to daga irin wannan lokaci za ka tsinci kanka in dai a makwabta, a unguwarku da irin wurare da ake sai da kayan maye ko abokanai, ɗan na lokaci na rawar kai za ka tarar da irin waɗannan abubuwa sukan kasance, ka tsinci kanka a yanayin da ba ka tunani saboda gurɓataccen abokanai.
To abokanai suka ja ka kenan kai ma ka fara?
Yawwa, za ki ga ai yawanci duk wanda ma yake sha kowa duk laifi ai mutum ɗaya ba aikata shi, sai an haɗu da abokanai ake aikata kowane irin laifi a duniya ma ba gaba ɗaya.
Za ka iya tuna ranar da ka fara sha da yadda aka yi aka saka ka a ciki har ka fara sha?
Za a miƙo maka a ce in ga ɗan zuci wannan ko ɗan sha wannan kenan, duk wanda kika ga yana shaye-shaye daga nan yake koya.
To me ya ja hankalinka ka daina?
Wato babban abin da ya ja hankali na irin wannan abubuwa aka ajiye yana da alaƙa da tarbiyya da addu'a da iyaye suke mana wajen kula.
To bayan ka daina ko zuciyarka ta riƙa ingiza ka kanka koma?
Eh, ni dai da minti ɗaya da rana ɗaya ba da kyankyani ma ba abin da ne saboda ba komai a ciki sai sharri.
Akwai wata illa shin da za ka iya cewa shaye-shayen nan sun haddasa maka, musamman ma ta fuskar lafiya ko kuma zubewar mutunci a cikin jama'a?
Eh, ai illa duk abin da zaka sha ya fita daga hayyacinka, ai a yanzu ba wani abu da ya fi shi illa. Na ɗaya, addinin ka ma sai ya raba ka da shi. Na biyu, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana taɓa lafiyar jikin ɗan adam. Sannan masu miyagun shaye-shaye.
Bai bar maka kowane irin tabo na ko rashin lafiya ko a riƙa kallon ka a matsayin wanda ya taɓa shaye-shaye ba?
Bai bar min ba saboda ban bari ya bar min ba, amma muna tare da waɗanda ya bar wa ya cutar da rayuwar su sun zama abin tausayi.
To kana ganin shin ta yaya za a iya hana yara ko matasa shiga wannan shaye-shaye?
Yaƙi da ake da ƙwayar da da gaske ake, ai kullum abu biyu uku ne a ƙwaya. Kin ga idan ba mai sarrafa ƙwaya da masu sai da ita da masu kawo ta dilas kenan, to ai ba za ki samu mai sha ba.
Shin a ganinka menene nasarar ka ta rashin sake komawa ruwa?
Babban nasara Ne da ka ɗanɗana abu ka san illarsa kuma kake yaƙi da shi.
Amma kana ganin abu ne mai yiwuwa wasu masu shaye-shaye su tuba su zama kamar kai?
Iyaye ne ya kamata su dinga jan 'ya'yansu a jiki, kada ka kinkimi ɗanka.
Amma to wace shawara za ka ba su akan matakan da ya kamata su fara ɗauka idan suna so su bari?
Wato hajiya, babbar shawara a yanzu shine da su matasa da su yadda cewar ba abin da ya fi shi illa a rayuwar, kuma ba za ka taɓa zama mutum ba.
Sau da dama akan ce waɗanda suke shaye-shaye na musu wahala rana guda su buɗe ido su ce sun daina. Shin ta wanne matakai ya kamata su bi domin ganin sun daina ɗin?
Matakai shine sai ka yarda ka shiga cikin mutane masu tunani ba daban-daban wanda ba iya tunanin ka suke da shi ba.
Wani wanda ya tuba daga harkar shaye-shaye kenan. To hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta ce mutane masu yawan shekaru biliyan 1.8 a duniya ba sa motsa jiki. Lamarin da ke jefa su cikin haɗarin kamuwa da cutukan da ke da nasaba da zuciya da ciwon siga da wasu nau'ikan ciwon daji. Hukumar ta bayyana cewa matsalar ta fi kamari ne a yankin Pacific na Asiya. Rahoton ya yi hasashen matakin rashin motsa jiki a duniya ka iya kaiwa kashi 35 cikin 100 nan da shekarar 2030. Ga Nabeela Mukhtar Uba da ƙarin bayanin da ta haɗa mana.
A cewar rahoton wanda masu bincike daga WHO haɗin gwiwa da masana suka yi aiki a kai aka kuma wallafa a mujallar The Lancet Global Health, matsalar rashin motsa jiki a tsakanin mutane masu yawan shekaru ta ƙaru da kusan kashi 5% a tsakanin shekarar 2010 da 2022. Binciken dai ya nuna cewa a halin da ake ciki, duniya ta sauka daga kan hanyar cimma wa'adin ƙudurin rage matsalar rashin motsa jiki nan da shekarar 2030. A duniya, maza sun fi yawan kazar-kazar akan mata, inda binciken ya nuna cewa kashi 34 cikin ɗari na mata ba sa motsa jiki, saɓanin maza da ke da kashi 29 cikin ɗari. Sai dai rahoton ya ce a wasu ƙasashen giɓin na kaiwa kashi 20 cikin ɗari, wani abu da ke nuna tazara akan motsa jiki tsakanin maza da mata. Duk da cewa yawan motsa jiki na inganta lafiyar bil'adama, binciken ya gano cewa mutanen da cika motsa jikinsu ba. WHO ta ba da shawarar masu manyan shekaru su riƙa motsa jikinsu tsawon minti 150 domin bunƙasa lafiyarsu, kasancewar rashin kazar-kazar ɗin na sanya su cikin haɗarin fuskantar bugun zuciya da ciwon siga nau'i na biyu da cutar mantuwa da kuma nau'ukan cutar daji. Sai dai a rahoton na WHO an samu ci gaba a wasu ƙasashen, inda bincike ya nuna cewa kusan rabin ƙasashen duniya sun samu ci gaba ta wannan fanni cikin sama da shekara 10 da ta gabata. Sannan rahoton ya ce akwai yiwuwar ƙasashe 22 su cimma ƙudurin rage rashin yawan kazar-kazar da kashi 15% nan da shekarar 2030 idan har suka ɗore da hakan. Kan haka ne hukumar ta nemi gwamnatoci da masu ruwa da tsaki da su ba da gudunmawa wajen aiwatar da manufofi da samar da tsare-tsare domin kwaɗaitar da mutane su rungumi ɗabi'ar motsa jiki kamar yin tattaki ko tuƙa keke da kuma hawa motar haya duk da nufin inganta lafiyarsu. Nabeela Mukhtar Uba, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da Naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa. Sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To madalla, yanzu kuma sai labarin wasanni. Wasanni kalilan ne suka rage kafin kaiwa zagaye na biyu a gasar kofin ƙasashen Turai ta Euro 2024. Kuma Umar Mika'il na tare da mun kai tsaye domin sanin yadda abin yake. Shin Umar, waɗanne wasanni ne suka rage a zagayen farkon?
To Rabi'a, wasannin da suka rage guda biyu ne kawai, kuma yanzu haka su ake fafatawa. An tafi hutun rabin lokaci a duka wasannin guda biyu, kuma su ne wasanni na rukuni na shida. Wasannin da ake bugawa yanzu haka akwai wanda Portugal ke yi da ƙasar Georgia, kuma Portugal ɗin ake ci yanzu haka ci 1-0. Kuma idan masu sauraro ba su manta ba, Portugal dama tuni ta riga ta samu gurbin zagaye na biyu a wannan gasa. Ɗaya wasan kuma ana fafata shi ne tsakanin ƙasar Turkiya da kuma Czechia, wato Czech Republic kenan. Wannan wasa ana yin sa babu ci, amma kuma an bawa ita Czechia jan kati, kuma Turkiya ita ce ta biyu a wannan rukuni na shida da makin ta huɗu kenan. Wannan kamar da na faɗa shine wasanni a rukuni na shida, kuma tuni ita Turkiya ta samu maki huɗu ganin cewa suna buga wasa babu ci a yanzu. Idan aka tashi haka, ita Turkiya ita ce za ta rufawa Portugal baya zuwa mataki na gaba a wannan rukuni.
Na'am, to yaushe za a ci gaba da fafatawa kenan?
To kafin haka, kafin amsa tambaye ke Rabi'a, akwai wasa da aka yi ɗazu tsakanin Slovakia da Romania a rukuni na biyar kenan. Sannan kuma aka fafata tsakanin Ukraine da Belgium. A wannan rukuni ƙasashen Slovakia da Belgium da Romania ne suka samu wucewa zuwa zagaye na gaba. Sannan ita ma Slovakia ta wuce ne cikin ƙasashe huɗu waɗanda suka fi kowa hazaƙa, amma kuma suka ƙare a mataki na uku. Rabi'a, idan kuma na zo wurin amsa tambayar ki, za a ci gaba da wannan, wato gobe da jibi duka zai zama ranakun hutu ne a wannan gasa, har sai ranar Asabar ne za a ci gaba, inda za a fafata wasanni guda biyu. Mai masaukin baki Jamus za ta fafata da Denmark, sai kuma ƙasar Switzerland wadda za ta fafata da Italiya.
To shin ya take kasancewa a gasar Copa America?
To a wannan gasa, Rabi'a, wadda ake bugawa tsakanin ƙasashen kudancin Amurka, ƙasar Argentina ta samu wucewa zagaye na gaba da makinta guda shida kafin ma ta buga wasan ƙarshe a wannan rukuni na ɗaya. Nan gaba kuma a daren yau ƙasar Ecuador za ta fafata da ƙasar Jamaica a wasa na biyu a rukuni na biyu kuma.
Na'am. To yaya ɓangaren kasuwar saye da musayar 'yan wasa?
To a wannan kasuwa, Rabi'a, kasuwa ce ta ƙasashen Turai. Kamar yadda masu sauraro suka sani, yanzu haka an gama gasar League League ta waɗannan ƙasashe, kuma abin da ya rage shine ci gaba da musaya da ciniki tsakanin ƙungiyoyin. A yanzu haka muna da labarin cewa ƙungiyar West Ham ta ɗauki golan ƙungiyar Sheffield United, waɗanda dukan suke buga gasar Premier League ta Ingila kenan. Sunan wannan gola Wes Foderingham kan yarjejeniyar shekara 2. Sannan sai kuma ƙungiyar Chelsea, wadda take dab da kammala ɗaukar matashin ɗan wasan Barcelona mai suna Marc Guiu bayan cimma yarjejeniyar baki a tsakaninsu, kuma ƙungiyar ta gama shiryawa tsaf don shirya gwajin lafiyar wannan ɗan wasa na Barcelona kuma ɗan ƙasar Sifaniya mai shekara 18.
To shin ita West Ham wane ɗan wasa ta ɗauka?
Kamar yadda na faɗa, ita West Ham ta ɗauki gola ne wanda ke bugawa Sheffield United mai suna Wes Foderingham kan yarjejeniyar shekara 2, Rabi'a.
To akwai labarin da ke cewa magoya bayan Ingila sun yi wa 'yan wasan su ihu.
Kwarai da gaske, Rabia, wannan abin da ya faru baya rasa nasaba da irin rawar da ita tawagar Three Lions ta Ingila ta taka, domin kuwa ta ci wasa biyu ne kawai cikin uku a rukuni. Wannan da shine dalilin da ya sa magoya baya suka nuna rashin jin daɗin su.
To a gaishe ka, Umar, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A yanzu a madadin Fatawul Muhammad wanda ya haɗa mana.